Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na biyu. A gigice ya shigo ya wuce ɗakin Umar inda su Yalwa suke da sauran 'ya'yansu. Suna ganin sa kuwa su Nasiba suka rungume shi suna kuka. Duk wanda yake gidan sai ya tausaya musu, wannan tashin hankali da suke ciki. Shi kanshi Alhaji Adamun da ƙyar ya yi ta maza. Da taimakon dattijai abokansa suka sa duka matan suka fita, domin a yi wa Abubakar wanka idan sun sauko daga sallar Juma'a sai a kai shi. Ja'afar shi ne wanda yake bin Shema'u, ita kuma Asma'u take bin sa. A gabansa Kabiru yake faɗar rasuwar Abubakar. Saboda firgici bai san sadda ƙafafuwansa suka kawo shi gida ba. Masu kiɗan ƙwarya ya hango suna ta jera kayan kiɗansu. Zuciyarsa ta sake tsinkewa da ya tuna halin da ƙanwarsa za ta shiga. Dama tun a bakin gate ya goge hawayensa saboda gudun tambaya. Yana shiga falo aka fara tambayarsa ko 'yan ɗaurin auren sun watse. Ana son kai Asma'u wurin kakarta ta yi mata nasiha kafin 'yan yini su ƙara cika gidan. Ja'afar ya ce akwai sauran mutane, sannan ya nemi jin inda Umma take. A bayan gida ya ganta suna magana da ƙanwarta Anty Bintu. Umma na ganin shi ta ce, "Babban yaya har kun dawo? Ka ce za ku reception, ko kaya ka dawo canzawa?" Ja'afar ya ji kamar ya fasa faɗa, sai dai kuma babu yacce zai yi. Idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir ya ce, "Umma, Allah ya yi wa Abubakar rasuwa." Daga ita har Anty Binta a tare suka ce, "Me?" Ja'afar ya ce, "Yanzu muka dawo daga wurin ɗaurin aure, Yaya Abdulhalim yake faɗa." Maganar tasa maƙalewa ta yi saboda kukan da ya zo masa. Su ma kukan suka fara, wannan tashin hankali da yawa yake. Fuska sharɓe da hawaye tana salati Umma ta shiga ciki, ta tafi ɗaki. Anty Bintu ta daure ta leƙa ɗakin su Asma'u ta kira ta. Tun da ta taso gabanta ke matsanancin faɗuwa, tana ta karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kafin ta shiga ɗakin Umman ta ji muryoyi suna cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A razane ta shiga, Shema'u ta taso ta rungume ta. Ƙoƙarin tura yayarta ta yi bakinta har rawa yake yi ta ce, "Waye ya rasu?" Ba za ta iya tuna muryar wacce ta ce, "Sai dai haƙuri, Abubakar ya riga mu gidan gaskiya ba." Kamar saukar aradu haka Asma'u ta ji zancen, sannan numfashinta ya fara ƙoƙarin ɗaukewa. Daga nan ba ta sake sanin inda take ba, sai farkawa ta yi a gadon asibiti. Kusan minti 5 kenan da ta farfaɗo, amma ta kasa buɗe idonta. Tsoro take ji idan ta buɗe za a sake faɗa mata wannan mummunan labarin da take tunanin ta ji a mafarki. Ƙasa-ƙasa take jin muryar su Umma a ɗakin ana ta tambayar ya jikin nata. Wannan ya tabbatar mata ba mafarki take yi ba, lallai ta rasa Abubakar har abada. Ji ta yi ina ma daga wannan kwanciyar ita ma mutuwar ta ɗauke ta. Ya za ta yi da rayuwarta ba tare da shi ba? Ita da Abubakar masu riƙon sirrin juna ne. Mutuwarsa komai daren daɗewa za ta fallasa sirrin da suka ɓoye. Sirrin da ya ƙara musu soyayya da mutunta juna, saboda rashin gudun juna da suka yi. Hawaye ne ya zubo ta gefen idonta. Walida ce ta lura da hawayen ta ce, "Umma ta farfaɗo." Hajiya Bara'atu ta dawo gefen gadon ta zauna tare da riƙe hannun Asma'u. "Ki buɗe idonki Asma'u, kin ji, ko ruwa ne ki tashi ki sha. Kin daɗe a kwance, ga shi har la'asar ta wuce." Subhanallahi, ta tabbatar ta rasa Abubakar kenan. Garin yaya aka bar ta a kwance har ta kai yanzu ba a bari ta sake ganinsa ba? Ko ba ta tambaya ba, ta san tuni Abubakar yana makwancinsa. Sake rintsa idonta ta yi. Gara ta ci gaba da kwanciya har nata lokacin ya yi. Umma ta kalle ta da tausayawa, ƙwalla ta cika mata ido. Ta ce, "Ki yi haƙuri Asma'u, shi ma ba gaggawa ya yi ba. Mu kuma da kike ganin mu a nan ba jinkiri muka yi ba. Duk mai rai yana da wa'adin da Allah ya ɗibar masa na rayuwar duniya. Mutuwa na da ɗaci, amma babu abin da haƙuri da tawakkali ya bari." Maganganun Umma suka sake saka mutanen ɗakin kuka. Asma'u kuwa ta ƙi buɗe idon. Duhun da take gani ido rufe ya fiye mata a kan hasken da babu Abubakar a cikinsa. Duk yacce aka rinƙa rarrashinta, sam ta ƙi yarda ta buɗe idonta balle ta tashi zaune. Suna haka suka ji sallamar Hajiya Yalwa da Abdulhalim. Ita da Umma suna haɗa ido sai kuka. Suka runguma juna suna yi ana ba su haƙuri. Umma ta ce cikin kuka, Mama Yalwa, mai ya sa kika fito? Allah ya ji ƙan Abubakar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗakin ya sake ruɗewa da koke-koke. Bayan sun ɗan nutsu ne Mama ke tambayar ya jikin Asma'u. Umma ta ɗan taɓa baki tana jin mu tun ɗazu ta farfaɗo amma ta ƙi buɗe ido. Mama Yalwa, ni dai ban so fitowarki yanzu ba, mutane za su yi ta cigiyarki a gida. Da za mu samu ta tashi mu ma duk gidan za mu taho yanzu. Zamana a gidan ba zai dawo da shi ba Umma, komai na gani ji nake yi kamar ƙarya ne Abubakar yana nan. Tashi Mama ta yi ta koma gaban gadon da Asma'u take kwance tana hawaye. A hankali Mama ta tayar da ita zaune, ta rungume ta a jikinta tana shafa mata baya. Abdulhalim yana tsaye daga bakin ƙofa, zuciyarsa cunkushe da baƙin ciki. Cikin natsuwa Mama ta soma magana. Asma'u, kuka ba soyayya ba ne tsakaninki da Abubakar. Ki yi masa addu'a da fatan samun rahamar Mahaliccinmu. Da iliminki amma a ce kin kasa karɓar ƙaddara? Dukkanmu nan jiran lokaci muke yi, ki daure ki tashi in dai ba kina son ki nuna cewa kin fi ƙarfin jarabta daga Allah ba. Jin haka Asma'u ta buɗe idonta da suka kumbura da ƙyar. Ɗai-ɗai ta rinƙa kallon mutane kafin ta sake fashewa da wani kukan mai shiga rai. Aka shiga taya ta. Babu mai ba wani haƙuri sai Abdulhalim. Shi ma da ya gaji fita kawai ya yi daga ɗakin. Likita ya zo ya sake duba Asma'u, ya tabbatar musu cewa za su iya tafiya da ita gida. A haka suka tafi, ko da suka iso gate ɗin gidan su Abubakar da yake shi ne a farko kafin nasu, wani kukan ta sake fashewa da shi. Mutanen da suka zo ɗaurin aure sun koma zaman makoki. Duk a nan suka sauka suka shiga gidan. Gaban Asma'u sai faɗuwa yake yi. Balle da ta ji ana cewa ga amaryar nan ta shigo. Mutane da dama suka taso ana kallon ta. Kowa na faɗin albarkacin bakinsa na dangane da tausayawa a gare ta. Bayan sun shiga gidan, ɗakin Mama aka wuce da ita. Ko zama ba ta yi ba Umma ta ce mata ta je ta yi alwala saboda ba ta yi azahar da la'asar ba. Jiki kamar wacce ba ta da lakka haka ta shiga banɗakin jiri na ɗibar ta. Ta ɗauro alwala ta zo ta biya sallolin da ke kanta. Tana sallar tana zubar da hawaye. Bayan ta idar ta daɗe tana kuka da addu'a. Sadiya ta haɗo mata ti mai zafi ta miƙa mata. Kai ta girgiza alamun ba za ta karɓa ba. Kusa da ita Sadiyan ta zauna, ki daure ki sha ko yaya ne sai ki ci abinci. Kowa da kika gani dauriya kawai yake yi Asma'u. Nata hawayen ta share sannan ta dubi Shema'u ta ce, Anty Shema'u, ki sa baki ta sha ko kaɗan ne. Taruwa aka yi ana lallaɓa ta ta sha ti ɗin amma ta ƙi. Har Umma da Mama suka dawo daga waje inda suka karɓi gaisuwar wasu maza 'yan unguwar. Su ma suka saka baki har Asma'u ta karɓi ti ɗin. Bai fi rabin kofi ta sha ba ta fara kwara amai saboda tun jiya rabonta da abinci. Haka ta rinƙa amai ta baki ta hanci abin tausayi. Ta galabaita sosai, bayan ta gama aman Nasiba ta ɗaga ta za ta shiga da ita banɗaki. Ta gyara jikinta ta faɗi ƙasa a some. Nan da nan aka taru a kanta ana mata fifita. Aka shafa mata ruwa a fuska tare da sauke mata zip ɗin rigarta don ta sha iska. Amma duk da haka ba ta tashi ba. Mama ta ce a je a kirawo mata Baba a waje, ita Umma gefe kawai ta koma tana kuka. Gani take yi kamar Asma'un ma ta cika. Shi da wasu suka shigo suka ga halin da Asma'u ke ciki. Ja'afar aka kira da Abdulhalim suka saka ta a mota aka kai ta wani asibiti mafi kusa da su. Su Mama suka biyo su a wata motar kowa bakinsa da addu'a. Bayan an ba ta gado wata likita da nas suka zo suka tsaya a kanta ana ta ƙoƙarin ceto rayuwarta. Allurai kala-kala kam ta sha su. Likitar ta ce jininta ne ya hau ga kuma rashin kuzari a tare da ita. Gwajin jini ta umarci a yi mata don su gani ko akwai wani ciwon a tare da ita. Har wani likitan ne ya zo suka taru ana ta abu ɗaya sannan suka samu ta farfaɗo. Su Umma sai godiya suke ga Allah. Mama na zaune a kusa da Asma'u tana sake ba ta baki. Akan ta yi haƙuri, kuma duk da ana mata ƙarin ruwa ta daure ta ci abinci, sai ga nas ɗin ta shigo. Shema'u ta tashi da ƙyar Anty Bintu ta ce, ke ma kina buƙatar hutu tun ɗazu ba ki zauna ba. Kada ƙafarki ta kumbura. Murmushi Shema'u ta yi sannan ta tambayi nas ɗin tana fata babu wata matsala a tare da Asma'u. Nas Ngozi ta washe baki cikin Hausarta irin ta Inyamuran da suka zauna a Kano ta ce, babu wani matsala sai abin murna. Ta mayar da kallonta ga Asma'u.
Congratulations, ashe ciki ne yana ba ka wahala. Dum, haka ɗakin ya koma babu wani abu da yake motsi na wani ɗan lokaci, har maganar Nurse Ngozi ta gama shiga ƙwaƙwalwarsu. Kallon kallo suka fara yi wa juna. A wannan lokacin da za a sake auna jinin Asma'u ba ƙaramin hawa ya sake yi ba saboda tsananin firgicin da ta tsinci kanta a ciki. Mama ce ta yi ƙarfin halin kallon Ngozi ta ce, "'Yar jakar uba, bakinki ne cikin ai. Dama Hausa ba ta gama zama ba dole ki yi shirme. Bari likitan ta zo da kanta mu ji daga bakinta, ƙila ma ciwon ciki kike son cewa kika ce ciki za ki ƙarasa tsorata mu." Nurse Ngozi ta ce, "Madam ina jin Hausa sosai fa. Yarinyar ki is pregnant za ta haihu shi ne abin da nake nufi." Takardar hannunta Umma ta fisga tana karantawa jikinta ya hau rawa. Shema'u ta karɓi takardar suka haɗa kai ita da Nasiba da Anty Bintu suka karanta. Gaba ɗayansu Asma'u suka zuba wa ido da tsantsar mamaki a fuskokinsu. Mama da ke tsaye a gefe ta zaro ido tana tambayar su mai suka gani a takardar. Ja'afar ko kallon takardar bai yi ba, ya fita wurin likitan inda Abdulhalim yake tsaye tana masa bayanin magungunan da aka rubuta wa Asma'u. Kamar wanda aka jeho haka ya shiga ofis ɗin ransa ya gama ɓaci. Abdulhalim ya tambaye shi ko jikin Asma'un ne? Ja'afar ya ce ai gara a ce jikinta ne da abin da mahaukaciyar nas ɗin nan ta rubuta wai ciki. Asma'u ke da ciki kamar a tatsuniya. Likitar ya kalla. Ki taso mu je ki sake gwada ta don kada ku ƙarasa gawar da ba taku ba. A tare suka koma ɗakin wanda ya shiru kamar ruwa ya cinye mutanen cikinsa. Ƙarar fanka kawai ake ji sai jefi-jefi wannan ya kalli wannan. Suna shigowa likitan ta karɓi rifot ɗin daga hannun Nasiba ta karanta. Ita ma abin ya ba ta mamaki, domin kuwa Abdulhalim ya yi mata bayanin dalilin suman Asma'u. Ta buƙaci kowa ya fita, suka fice babu musu. Sirinji ta ɗauko daga aljihun rigar asibitinta, ta sake ɗaukar jinin Asma'u. Bayan ta gama ta ce, Asma'u, yaushe ne lokaci na ƙarshe da kika ga al'adarki? Tun ɗazu ƙwaƙwalwarta ta kulle, babu wani tunani da take iya yi sai yanzu ta dawo hayyacinta. Da ta ji wannan tambayar. Hankali a tashe ta ce, 2 ga watan da ya wuce na gama. Yanzu kuma ga shi ana ƙarshen wata na gabansa. Yau kin ga 28 ga wata. Likitan ta faɗa tana rubutu a wata takarda. Fuskar tana kan takardar ta ce, ki faɗa min gaskiya kin taɓa tarayya da namiji? Kasa ba da amsa ta yi sai jikinta da ya ƙara mugun yin sanyi. Fatan mutuwa kawai take yi a kan bala'in da yake tunkaro ta. Da ta ƙi magana likitan ta fita, su Umma suka dawo. Har yanzu babu mai cewa kowa uffam, zuciyarsa na saƙe-saƙe kowa. A haka likitar ta dawo, kana ganin fuskarta ka san labarin da ta kawo ba shi da daɗi. Ita kanta ta tausaya wa mutanenta, ta ɗan sunkuyar da kai a bisa binciken da na yi da kuma amsar da Asma'u ta bani, ya nuna tana da ciki na kusan wata 2. La haula wala quwwata illa billah. A rana ɗaya duk wani farin cikin gidajen biyu ya koma kishiyarsa. Umma ta kan Asma'u wacce dama ta san haka za ta faru. Asma'u, me na yi miki za ki yi min muguwar sakayya irin wannan? Uban wa ya yi miki ciki, har kin san ki keɓe da namiji ba tare da aure ba a tsakaninku? Tana magana tana dukan Asma'u ko ta ina. Su Anty Bintu ne suka yi ƙoƙarin riƙe ta tana faɗa tana kuka. Shema'u ma gefe ta koma tana nata kukan. Wani irin abin kunya ne wannan Asma'u ta janyo musu a wannan halin da suke ciki? Umma na dukanta duk da rashin lafiyar da take ciki amma ta kasa yin kuka. Biye wa son zuciya na 'yan mintuna ya wargaza dukkan wani farin ciki da ta taɓa sani a rayuwarta. Irin abin da ake gudu kenan, yau asirinta ya gama tonuwa. Sirrin ɓoye ya fito fili, ba ta da abin yi sai yadda Allah ya yi da ita. Mama ta riƙe hannun Umma da take shirin sake dukan Asma'u. Ba da duka za mu tambaye ta ba Bara'atu, kada ki bari ɓacin rai ya sa ki yi aikin da na sani. Muryar Umma har ta ɗashe ta ce, akwai wani da na sani da ya wuce haihuwar wannan yarinyar? Fyaɗe aka yi miki ko ƙwaya kika sha da har za ki yarda da namijin da ba naki ba? A hankali Asma'u ta sauko daga kan gadon, har allurar da ake yi mata ƙarin ruwa ta fita daga hannunta ba ta sani ba. Jini ya rinƙa zuba daga hannun. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi, sai a lokacin ta soma kuka ta durƙusa a kan gwiwoyinta. A gaban su Umma. Tausayi ne da sharrin shaiɗan.
Don girman Allah ku yafe mana, wallahi sau ɗaya ne kawai, idan har ina da ciki na Abubakar ne. Cikin tsawa Mama ta ce, kin ma isa ki ɗora masa, wallahi na san ƙarya kike yi. Saboda kin ga ƙasa ta rufe masa ido, shi ne za ki yi masa irin wannan mummunan ƙazafi. Magana take tana haki saboda ɓacin rai. Sai kuma hawaye, yanzu kin yi masa adalci kenan? Ko kwana bai yi a kabarinsa ba, kike bin sa da mummunar shaida bayan kin san mala'iku suna tsayawa karɓar shaida a kan mamaci? Allah ya isa tsakanina da ke, har yaushe kika ga Abubakar ɗin ma? Mutumin da sau biyu yake zuwa Kano a wata, a can makarantar ku dai kika haɗu da wanda ya yi miki. Anty Bintu ta kama hannun Asma'u ta tayar da ita tsaye. Cikin jin haushin maganar Mama, ga shi Umma ta ƙi cewa komai. Wannan magana ba ta asibiti ba ce, mu bari idan an sallame ta sai a yi a gida. Amma kowa ya san ba ta da wani saurayi bayan Abubakar. Babu wata magana da za mu yi a gida, kai ku wuce mu tafi, ta faɗa wa Abdulhalim da Nasiba. Dukkaninsu an rasa mai bakin magana, tabbas Abubakar ne kaɗai saurayin Asma'u. To amma kowa ya yi shaidar sa wurin kyawun hali. Mutum ne mai kawaici da kunya, ita kanta Asma'un ba don a gabansu aka yi komai ba sai su ƙaryata ta. Saboda ita ma ko 'yan unguwa za su shaide ta da kyawun hali. Abdulhalim ya so ya tsaya domin a kare maganar a nan, Mama ta daka masa tsawa, dole ya bi bayanta suka fita tana ta bambami. Buɗe ƙofar ɗakin kenan suka haɗu da mata sun kai 15 daga gidan rasuwar suke. Sun taho jin halin da Asma'u take ciki. Kana ganin su ka san duk abin da ake yi a cikin ɗakin sun gama ji. Mama ko kallo ba su ishe ta ba ta yi gaba su Nasiba na bin bayanta. Matan dai tun da har an gan su ɗakin suka shiga suna tambayar ya mai jiki. Anty Bintu ta ce da sauƙi, suka tashi ko minti ɗaya cikakke ba su yi ba suka fice ana ta mayar da zance. Bayan fitarsu Anty Bintu ta ce, Yaya ba za ki ce komai ba kina jin abin da Maman Abubakar take faɗa? Me zan ce Bintu, kin taɓa ganin cikin shege ya yi uba kai tsaye a ƙasar Musulmi? Duk abin da Mama Yalwa ta faɗa ta yi min daidai, ni ma da mijin ne nawa ba zan yarda a ƙaƙaba masa cikin shegen ba. Haɗa ido suka yi da Asma'u, Umma ta sakar mata wani mugun kallo. Abin da ya fi wannan ma ta san za ta gani, tunda haka ta faru. Kusa da Umman ta dawo ta sake durƙusawa a ƙasa, ga wani irin jiri da take ji. Ƙirjinta kuma kamar ana hura wuta. Umma ki yafe min, wallahi sharrin shaiɗan ne, kuma muna ta istighfari kullum. Wallahi ba zan ƙara ba, wannan ma ƙaddara ce Umma. Ture ta Umma ta yi ta dubi inda Shema'u da Ja'afar suke tsaye suna hawaye. Ja'afar, fita ka samar mana abin hawa mu koma gida. Asma'un fa? Anty Bintu ta tambaya. Tamkar da dutse ta yi maganar, haka Umma ta share ta. Bayan Ja'afar ya dawo, Umma ta riƙe hannun Shema'u saboda ƙafarta da ta riƙe suka yi hanyar fita. Asma'u na ganin haka ta tashi ta bi bayansu. Anty Bintu na kiranta ba ta tsaya ba. Haka suka fice daga asibitin ga dare suka shiga taksi ɗin da Ja'afar ya tsayar. Har suka isa gida babu mai magana a cikinsu. Abin mamaki nasu gidan a cike suka same shi bayan tun da aka yi rasuwar aka koma gidan su Abubakar. Ɓacin ran Umma ya sake ƙaruwa don ta san labari ya riga ya iske duka unguwar. Sai cewa ake yi ya jikin Asma'u, aka rasa mai amsa musu tunda sun san ainihin abin da ya kawo su. A cikin falo Umma za ta wuce ɗakinta ta ji an ce, ke Bara'atu dakata. Ta gane muryar mai maganar, ta san ba ƙaramin rashin mutunci ya zo yi mata ba. Alhaji Rabe ne ƙanin marigayi. Ƙin tsayawa ta yi sai da ta ji muryar Hajji mahaifiyar mai gidanta sannan ta juyo. Kuka ne ya ƙwace mata yadda ta ga duk 'yan uwan mijinta a wurin mazansu da matansu ga kuma mahaifiyarsu. Allah ya sa ita ma akwai nata 'yan uwan waɗanda suka zo biki daga Wushishi ta jihar Nijar. Dangin mijinta ba su taɓa ƙaunarta ba, ga shi Asma'u ta sake shafa mata kashin kaza. Ja'afar ya juya ga matan da ke bin su kamar jela ya ce, duk su fita. Surutai da gunaguni suka rinƙa yi har suka watse. Aina'u da Yasir ma ya ce duk su tashi. Yasir bai so hakan ba, a ganinsa shi ma ya girma, ransa a ɓace ya tura Aina'u suka shige ciki. Kowa a zaune banda Asma'u da ke rakuɓe a jikin ƙofa. Alhaji Rabe ya zare mata ido, munafuka algunguma. Ai sai ki zo ki zauna, kin wani tsaya mana a ka kamar sa'anninki.
Da sauri ta zube a wurin da take tsaye ta duƙar da kanta hawaye na kwarara a kumatunta. To masu saurare, bari mu.